Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 71. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 71. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 70 daidai, mun dakata ne daidai inda misalin ƙarfe 2 dot ta farka sakamakon fitsarin da ya cika mata mara. A hankali ta soma buɗe idanun ta, ganin saman gadon wayan babu shi, babu alamansa. Ta miƙe ta sauka ta nufi falo, nan ma fa bata gan shi ba. Take ta ji gabanta ya bada wani irin ras. Da sauri ta dawo ɗakin a tsorace, tunaninta ko ya sake fita a tsakiyar daren nan. Amma sai ta jiyo saukar ruwa a banɗaki, hakan yasa ta zauna tana wankin, tana sauke numfarfashi. Mintuna 5 tsakanin ya turo ƙofar ya fito tsirara kamar ko da yaushe, jikinsa a jike da ruwa, alama ma wanka yayi. Ta yi saurin rintsa idanuwan ta, tsira mata matattun idanuwansa yana kallon ta. Bai yi tsammanin farkawarta a daidai wannan lokacin ba, ganin yadda take baccin. Hannun nasa ya saka ya janyo white towel ɗin a jikin ƙofar bayi ya ɗaura a ƙugunsa yana ci gaba da kallon ta. Ma saurari, aure ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu ne daga Aisha A. Bagudo, wanda ne Abubakar Sadiq namiji wanda ke karanta muku shi. Kamar yadda kuka sani, wata baiwar Allah mai suna Maryam Muktar ta ɗauki nauyin in kawo muku wannan labari mai suna Sai Ka Aure Ni Dole daga Saudiya. Wanda a madadin karatuna na sadaukar da labarin ga Yarabawa a dalilin mominmu. Momi na Anti Sikatu. Saboda haka mu tafi ba tare da ɓata lokaci ba kai tsaye a ci gaba da labarin. Yanayinsa da ta gani ya sa kirjinta da zuciyarta bugawa da sauri-sauri, don ta san ma mai karɓar ta a hannunsa yau sai Allah. A sukwane ya ɗauke idanuwansa a kanta bayan hatsabibin kallo da ya dinga jifanta da shi mai cike da tarin abubuwa da yawa, sannan cike da dakewa da ɗaure fuska ya dawo mata tamkar asalin Abdulkabir ɗin da ta sani a da can baya. Hakan ya haddasa wa jikinta ɗaukar girma. Ya ƙarasa buɗe ma'ajiyar kaya yayi. Ta miƙe da ƙyar ta faɗa bathroom saboda matsinta da fitsari yayi. Ganin shi haka babu kaya a sanye a jikinsa ya yi matuƙar tsaya mata a rai, duk da ba wannan ne karanta na farko da ta fara ganin sa babu kaya ba sanye a jikinsa, amma ta rasa dalilin da yasa yanzu abun ya dame ta kuma ya tsaya mata a rai. Ko dan ta ga ita sai shi ne a ɗakin, daga ita sai shi ne, bata sani ba. Bata fito ba sai da ta ɗauki wasu lokuta sannan ta fito ta haye saman gado ta kudundune jikinta. Bayan ta duba agogon bangon da ke manne a ɗakin, ta tabbatar da tsakiyar dare ne yanzu. Ya ɓata aƙalla awa ɗaya kafin nan ya koma saman gadon ya kwanta tare da janyo ta zuwa jikinsa ya rungume ta. A hankali yake yawo da hannuwansa duka a sassar jikinta yana kissing ɗin wuyanta zuwa cikin kunnenta, haɗe da busa mata wani iskar bakinsa. Jikinsa na kirma ya juyo da ita suna fuskantar juna. Bai tsaya ɓata lokaci ba ya haɗe bakin su ɗaya ya shiga tsotsar bakin nata kamar zai cinye mata baki, tare da shafo ƙirjinta yana sauke nan nauyin ajiyar zuciya. Wani irin kissing yake mata na fitar hankali, tun tana iya jurewa har ita ma ta fara maida masa da martani, don ita kanta a matuƙar buƙace take da shi. Tsoro da fargaba ke hana ta ƙin amince masa. Yanzu da take jin yadda hannuwansa da bakinsa ke sarrafa ta yasa take jin ba za ta iya hana shi abin da yake da buƙata daga gare ta ba. Gabaki ɗaya ta sadaukar masa da komai nata, gangar jikinta da rayuwarta, sai yadda ya yi da shi. Shi kuwa AK banda ma juya ta babu abin da yake, yana aika mata da wasu zafafan wasanni masu dagula lissafi. Gabaki ɗaya ilahirin gangar jikinta sun mace murus a wannan halin na zallar shauƙi da ta tsinci kanta a ciki. A hankali jikinta ya dinga sakewa yana macewa har ya mutu ta yadda ma ba ta iya buƙatar kanta daga gare shi, ba za ta iya raba su ba. Cike da matsananciyar shauƙinta ya gyara mata kwanciyarta akan gado, ya rankofo saman kanta ya ci gaba da sarrafa ta yana kaiwa dukkanin iyakacin ƙarfi, iyakacin bakin ƙoƙarinsa a karo a jikin kiss rigar baccin da ke sanye a jikinta yake ma yana zamewa da haƙorinsa, yana kamawa yana ja da bakin shi. Ya zame wanda shi da babu ma duk ɗaya ya yi filin yin da shi. A hankali bai gama ma tashi ba sai da matattun idanunsa suka sauka a kan abin da ya fi so da ƙauna daga gare ta, wato fresh breast ɗinta da suke maƙale a ƙirjinta suna zuba sheƙi. Tun daga wuyanta yake kissing ɗinta yana lasar wuyanta zuwa dukkanin fulaninta. Lokaci ɗaya fa sa ta sake fita hayyacinta tsabar shauƙi da begensa. Shi kam dama da ɗan hannu ne, gashi a matuƙar matse yake da ita. Ci gaba yayi da ita, ya ci gaba da aika mata da manya-manyan saƙonninsa wanda ya san duk macen da aka wa wannan salon bata isa ta tsarar da Ta tseratar da rayuwarta ba, dole ta bada kai. Duk wannan abu da ke faruwa, Sa'ad bata yi yunƙurin hana AK sarrafa jikinta ba. Shi kuma hakan ya sake bashi damar rikita ta da salon wasanninsa masu tsayawa a rai da wuyar mantawa. A lokacin da ya lura ma ta gama fita hayyacinta, saboda ganin yadda take wani irin mammanne masa jiki, tana sake turo masa albarkatun ƙirjinta suna tokare masa ƙirji. Hakan ya sake ƙara masa ƙaimi, ƙarfin sha'awar ta mai tattare da kuzari. A hankali ya raba joystick ɗinsa very slowly cikin jikinta, ya soma zirawa a ƙasanta har ta shige duka cikin jikinta. A jikinsa jin jikinta ya sa gaba ki ɗaya wani irin kirma ya soma jin yana shawagi a sararin musammaniyan duniya. Duka hannuwansa zira mata abin nan duka gabaki ɗaya. Idanuwanta yake yana ci gaba da abin nan. Shi kuwa gabaki ɗaya haɗa uwar gumi yana faman zuba aiki a kanta da iyakacin ƙarfinsa, wani irin murzanta yake da mayan shauƙi ba tare da ya tana cewar ita ɗin sabuwar shiga ce a cikin harkar ba. ‘Yar hannunta ita ba ‘yar hannu ba ce. Jin kukan nata na damunsa, ya haɗe bakinsa guri ɗaya ya shiga tsotsa yana ci gaba da having sex da ita. Sai da ya ɗauki cikakken mintuna 30 zuwa da 5 yana sambatu, bakinsa kuma yana haɗe, still da yana ci gaba da murzanta son ran shi. Sannan ya zare bakinsa yana kallonta. A wahalci muryarsa a katalance ce, "Zaki sake wahalar da ni akan haƙƙina ko?" A hankali ta shiga girgiza masa kai, hawaye yana gangarowa ta gefen idanuwanta. "Ki buɗe baki ki yi mini magana kamar yadda nake yi miki magana." Ya ƙarasa magana yana sake zungura mata abunsa a jikinta. Zuwa yanzu kuka take sosai kamar ranta zai fita, tana sambatu, "Wayyo Allah na, wayyo Umma Sa'ad, ki zo ki taimaki rayuwata. Umman Sa'ad, ki zo dan Allah, wayyo zan mutu, dan Allah Abdul kai haƙuri, wallahi ba zan sake ba, please yaya na, wayyo Ammi, ki zo ki taimake ni, Abdul ɗinki zai kashe ni, wayyo Allah Iman, kin ce kin cuce ni, gashi zan mutu a ban." Duk wanda ta sani a iya tsawon rayuwanta sai da ta sunansa ya zo, amma fur ya ƙi barinta, ji yayi kamar ma sake ƙara masa ƙarfi take. AK ya bata wuta sosai, aiki kawai yake babu ƙaƙƙautawa, yana zuba wa Sa'ad ɗin abubuwansa san shi ba tare da tausayawa ba ko alamar tausayi. Wai shi a hakan yana hukunta ta ne bisa irin abubuwan da ta ci gaba da take ta yi masa a baya. "Kin wahalar da ni da yawa, yau rana ta ce heartbeat, sai yadda na yi da ke. Ba dai kina ta biye wa Ammi ba, ina yi miki magana ki zo sai ki ƙi, sai ki min yadda kike so. To yanzu gani da gani sai ke. Yanzu Ammi ta zo ta taimake ki, kin ji ko?" Ya sake zungura mata abunsa a jikinsa. Wannan karon ba iya makoshinta take jinsa ba, har cikin kwakwalwar kanta take ji. A sha komai da komai ya abun nan nata. "Ba za ki mutu ba." Tana ihu tana za ta mutu a ceci rayuwanta, yana, "Ba za ki mutu ba, idan kika mutu ni kuma na yaya? Ai muna tare dai ni dai da ke. Amma ka ce kana son sosai ma ina son ki, ina son ki sosai sosai ma, ina son ki to the extent I can explain. Ki yadda, ki yadda har cikin zuciyarki Abdul na son ki, so kuma mai tsanani da wuyar misaltuwa. Kina so na?" Kasa magana ta shiga girgiza masa kai kawai, ba za ta iya magana ba. Jikinta ya mugu mugun mutuwa gabaki ɗaya, ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi, sai idanuwanta da take aikin narka masa su. Ya kai bakinsa ya tsotse bakinta, still da yana having sex da ita. Daga ita fa har shi gumi suke karyowa a ta ko ina a sassan jikinsu. Daidai kunnen ta ya kai bakinsa. "Kina so na ko sai na sake dasa tubalin ƙaunata a nan Koriya?" Ya ƙarasa magana yana cizon gefen kunninta da ɗan ƙarfi. Ta saki ƙara mara sauti tare da zabura ta zabura, wanda hakan ya sa ta ɗago masa bambam ɗinta a rashin sani. Aiko ya sauke numfashi yana ƙanƙame ta a jikinsa, yana sake nukurkusanta, yana nishin jin daɗi. Ya dinga yin shirmensa dai a haka, banda sambatu da aikin abun nan nata babu abin da yake, yana fidda numfarfashi. Ita kuwa sai kuka take, da ƙyar ta samu ta ɗan motsa labbanta, a hankali tana lumshe idanuwanta tare da kiran sunan Abdul. Heartbeat, ya amsa mata yana kissing ɗinta. "Please Abdul, kar ka cinye ni, ka rage ni please, dan Allah na gaji da." Duk da halin shauƙin da yake ciki, amma sai da magana ta so bashi dariya, ya sake kankame ta a jikinsa sai da ya samu natsuwa da yake buƙata daga gare ta kafin nan ya sarara mata, ya miƙe akan ta, mirgina ta gefe yana sauke numfashi a jin zuciya sama sama tare da dafe goshinsa kusan 2 second. Ya koma ya jingine bayansa da abun da gadon da abun jingina a gadon. Tare da janyo ta jikinsa ya rungume ta yana kissing ɗinta sosai, yana sauke numfarfashi tare da cewa, "Heartbeat, ki daina kuka, ki daina kukan na haka. Yau dai mun riga da mun wuce gurin, ke ma kin zama 'yar hannu. Daga yau ba za ki sake jin ko da zafi ba. Mun riga da mun fidda raini. Yanzu kin san waye boss a tsakaninmu.
Ya ƙarasa magana yana shafa sumar kanta yana murmushin mugunta. Ta yi shiru tana kukanta tare da ce ta kasa cewa da shi komai ma, don ko ta ce za ta yi magana muryarta ba za ta fito ba a cikin halin tashin hankali da ruɗanin da take ciki. Please, please stop crying, Heartbeat, please. Ki daina kuka please dan Allah. Yayi magana yana wani irin kwantar da murya tare da haɗe fuskokinsu waje ɗaya yana shakar numfashinta. Heartbeat, ki ce min wani abu please dan Allah. Kar ki fushi da ni, I don't mean to hurt you. A matuƙar yunwace nake da ke shi yasa, kin ji ko? A hankali muryarta ta fito, na ji, amma wallahi akwai zafi sosai, don Allah kar ka sake min irin haka please. If possible ma ni ka maida ni gida. Ta ƙarasa maganar hawaye yana sake gangarwa bisa kuncinta. Hannuwansa duka ya saka ya tallafo fuskarta da shi yana kallonta cikin ƙwayar idanuwansa da ke riƙe da ruwan hawaye. Jikinsa a sanye ya sa harshensa ya fara sauke mata hawayen kafin nan daga baya ya soma magana ƙasa-ƙasa cikin sanyin murya. Za ki daina jin zafi har ki dawo jin daɗi. Kin ji ko haɗina? Amma ba zan iya maida ke ga Ammi ba. Muna nan tare muddin ma. Kallonsa ta yi da ɗan kusan bata fahimci abin da yake nufi ba. A hankali ya zame ta a jikinsa ya kwantar da ita, ya sauko daga kan gadon ya shiga bathroom ya haɗa mata ruwan ɗumi ya fito ya sunkace ta. Bai tsaya ko ina da ita ba sai cikin ruwan zafi ya zaunar da ita kamar yadda ya ga Amin ta yi mata a karon farko a saduwarsu da ita. Wani ƙara ta saki mara sauti tana riƙo shi saboda wani irin zafi da ta ji yana ziyartar ƙasanta. Tsugunawa ya a gaban bata buɗe a gabanta bata buɗe abin ba yana ta ce mata, sorry, yanzu zaki daina jin zafi dan Allah, kin ji? Kar ki haɗa kafan ki, buɗe kaɗan, kin ji? Kin ji matar albarka? Buɗe, kin ji? Buɗe kaɗan ko? Yauwa, bar shi ruwan ya dinga ratsa ki, kin ji? Runsa idanuwanta ta yi, hawaye yana zubo mata. Allah da zafi ni kan. Na san kina jin zafi sosai, amma saboda yanayin tsukewar jikin naki ne yasa kike jin haka, kin ji? Gashi kuma kin haɗu da babban kaya. Runtse idanuwanta ta yi saboda wani irin masifaffen kunyarsa da ta ji sun mata rub duka. Gaskiya Abdul mara kunya ne na ƙarshe. Idan ana neman mara kunya aka zo gurinsa to an zo ƙarshen. Ki buɗe idanuwanki, me aka yi? Me aka yi tukun da kike wani runtse ido eh? Wannan kunyar fa duk salon cuta ce. Sai da ya tabbatar da ta gasa jikinta da ruwan zafi ta gasu sosai, sannan ma ya ɗago ta ya sake haɗa mata wani ruwan zafin ya yi mata wanka, shi ma ya ɗauko ta tamkar ma jaririya suka da akan gado. Kayan baccin ta ya mayar mata, shi ma ya saka boxers ɗinsa ya rungumo ta a jikinsa ya laluɓo ta ya lulluɓe su da ƙaton blanket mai taushi. Tun yana jin saukar ajiyan zuciya akai-akai har ya so ya zo ya daina jin alaman ma bacci ya yi awon gaba da ita. Wani irin sanyin daɗi ke ratsa shi ta ko'ina, yana sake godewa Allah Subhanahu wata'ala da ya bashi ita a matsayin matarsa ta sunna. Yana son ta so wanda ma bai san ma yadda zai misalta shi ba. Yana jin ta tamkar abincin ruhinsa ne saboda irin macen da yake so kenan, wacce bata fiye zurfi ba, sannan ƙasanta ya kasance a tsoke gurin auratayya. Wannan kusan shine tsarin kowane cikakken ɗa namiji. Wajajen asuba yayi wani irin miƙa tana sake rungumo shi a ƙirjin. Wajajen asuba yayi wani irin miƙa tana sake rungumo, kana ya sake rungumo ta ƙirjinsa sosai yana maƙalƙale ta gam, numfashinta ma da ƙyar. Wata miƙar ya sake yana ƙanƙame ta, joystick ɗinsa ta shiga miƙewa tsaye tana harbawa, yana jin wata iriyar muguwar sha'awarta na sake taso masa. Ai ko babu ɓata lokaci ya birkito ta ya kwantar da ita, wanda har a lokacin bacci take. Cikin bacci ta ji ana saduwa da ita ana nishi. Ta buɗe idanunta a firgice za ta ƙwalla ihu, yana ganin hakan yayi saurin haɗe bakinsu ya ci gaba da kwasar gara. Aiko ta fara a take ta fara ambaliyar ruwan hawaye tana ƙoƙarin ƙwatar bakinta cikin nasa, amma ya ƙi saki sai da ya ji an tada sallah sannan ya barta. Aiko ta ɓare baki tana kuka zai kashe ta. Ya janyo ta jikinsa sosai ya rungumo ta yana kissing ɗinta. Ba kashe ki zan yi ba Heartbeat, soyayya ce. Soyayya ce ta kawo haka, kin ji? Ina son ki over, kin ga dole wannan soyayyar da ta dinga haifar da yawan sha'awar ki over. Ni fa da za ki ƙara min wallahi ina so, kin ji? Idanuwansa ne ya sauka kan agogon bangon ɗakin ya sa shi zamewa a jikinsa ya sauko a gadon ya shiga toilet ya yi wankan tsarki haɗe da alwala ya fito canza kaya ya yi da sallah. Ya daɗe zaune bayan ya idar da sallah yana kwararo musu addu'an fatan alkhairi da farin ciki a rayuwar aurensu. Yadda ya bar ta kwancen tana nan a hakan har lokacin saitin fuskarsa ya kai daidai fuskarta har ma suna shakar numfashin juna. Heartbeat, mu je na miki wanka, kin ji? Sai ki sallah. Karyar da kanta ta yi alaman a'a zan yi da kaina, ta yi maganar ne muryarta a shagwaɓe. Yunƙurin tashi ta yi Ai babu shiri ta koma ta zauna a bakin gado ta saki sabon kuka wanda ta ji shagwaɓa ne a da. Shi kuma duk ya biya wani ruɗe. Shi yasa ma na ce miki mu je na yi miki da kaina dan ba za ki iya ba, amma kuma ba gashi ba. Waya waya, to mu je na yi miki wankan. Babu shiri ta miƙo masa hannuwanta, madadin ma ya kamo ta sai ya ɗauke ta cak ya yi bayi da ita, ya mata wanka, ya barta ta yi wankan tsarki da kanta tare da alwala. Da ƙyar ta iya gabatar da sallah saboda gabaki ɗaya gaɓoɓin jikinta sun sake sun mata tsami. Tana zaune akan sallaya ta ga ya ɗauki waya yana daddannawa. Reception ya kira. Cikin mintuna 10 sai ga ɗaya daga cikin ma'aikatan hotel ɗin tana knocking. Ya tashi ya buɗe ƙofar, wani matashin saurayi ne tsaye hannunsa riƙe da wani ƙaramin flask akan tire da cups a jere. Ya amsa ya dawo cikin ɗakin ya koma ya kullo ƙofar. Ya haɗa mata tea mai kauri, ya ƙaraso har inda ma take kwance ya ɗago ta dan ba ta yi bacci ba. Da ƙyar ya samu ta sha tea, ya sake kira reception ɗin yana buƙatar likita mace. Ya ajiye wayar ya tarairayo ta jikinsa, ya rungumo ta ya maida ta kan gado yana shafan bayanta. Murya can ƙasa ƙasa kamar ma masu koyon magana ta ce, "Ni dai kawai dai ka bar ni, bana son kusanci na da kai, ka tashi a kusa da ni." Magana ta bashi dariya sosai har sai da ya dara ya sake rungumo ta sosai. "Allah Heartbeat, tun yanzu ba kya so na a kusa da ke, tun ba je ko ina ba? Baby, yanzu ne fa za a fara buga wasan ƙwallon, don wanda ma aka yi a baya fa ba komai ba ne." Ta zaro idanuwanta duka waye tana kallon sa, sai kuma ta saka kawai ta saka masa kuka. "No, no, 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 sorry Heartbeat. Wasa fa nake." "Allah ba wasa kake ba. Ai duk magana da ta fito daga bakinka babu maganan wasa a cikinta. Wallahi na san ka. Thank God ma da kika yi saurin fahimtar haka." Ya faɗa a cikin ranshi, amma a zahirance cewa ya ai lallaɓa ki zan kin ga gaba. Gaba ba sai na sato ki ba, dan kanki ma za ki biyo ni ko. Ya ƙarasa magana yana kai mata kiss. Cikin haka aka ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. Sai da ya ɗauki kusan mintuna 10 sannan yana manne da ita a jikinsa, sannan ya tashi ya je buɗe. Likita ce mace mai kamala, da ganin yanayinta shigarta alama ya nuna ita musulma ce. Da hannu yake yi mata alaman ta ƙaraso ga Sa'ad tare da yi mata bayanin abin da yake so ta yi mata. Ba tare da ɓata lokaci ba allura ta soma mata, bayan ta tambaye shi ko ta ci abinci, sannan ta bashi magani tare da gaya masa ka'idar shan maganin su. Ya sallame likitar ta wuce. Kwanciya ya yi kusa da ita tare da janyo ta jikinsa, duk da ba ta son hakan amma dole ta hakura. Ya lulluɓe su, bacci mai daɗi ya ƙara ɗaukan su. Wuraren ƙarfe 10 ya farka sakamakon ƙararrawan ɗakin da aka danna, ya san masu aikin hotel ɗin ne. Kusan wannan zuwan da ma'aikaciyar ta yi shine na uku ba su tashi ba. Ya miƙe zaune sannan ya ciro ƙafafuwansa ƙasa yana miƙewa tare da salati. Ya soma ƙoƙarin buɗe ƙofar yana ba wa ma'aikaciyar hanya ta shigo. Tana gaida shi ya amsa ciki ciki ya tsaya. Ta ajiye tiren abinci ta fito, ya maida ƙofar ya rufe ya dawo. Abinci ya buɗe ya duba, shinkafa ce mai haɗe da to fried rice da wani wine non alcohol da Vitamix, sai ruwa. Ya mayar ya rufe ya shiga wanka wanda kusan awa ɗaya ya yi a bayi sannan ya fito, ƙugunsa ɗaure da white towel, hannunsa riƙe da ƙaramin towel yana goge gangar jikinsa. Ya nufi gaban dressing mirror ya shafe jikinsa da lotions tare da body spray. Ya nufi wardrobe ɗin ya ciro suit ɗinsa ash color ya saka, a tsanake yake shirinsa har ya gama ya feshe ilahirin jikinsa da turaruka masu sanyin ƙamshi. Briefcase ɗinsa ya buɗe ya ɗauko biro da farar takarda tare da ɗaura ta akan dress mirror ya soma rubutu kamar haka. "I have special appointment that will take me a long time before get back. This food that will be enough for you before get back. I'm sorry, I will look you like yesterday. I really love my beautiful wife. Take care of yourself." Ya naɗe takardar ya cusa cikin tafin hannunta kamar za ta buɗe ido, sai kuma ta ci gaba da baccinta. Ya sumbaci goshinta da lips ɗinta sannan ya bar ɗakin cike da nishaɗi. Sai wajajen 3 saura ta farka tana jujjuyawa a kan gadon. A hankali a hankali ta buɗe idanuwanta ras ta ga ɗakin wayan babu alamunsa. Ta rintse fararen idanuwanta ta buɗe su tana miƙa tare da ambaton sunan Allah. Ta ji abu maƙale da hannunta, tana dubawa sai ga farar takarda cike da natsuwa. Ta buɗe ta soma karanta saƙon da yake ciki. Tana gama karanta ta dunƙule takardar ta yi cilli da ita. Aiki dai aiki kawai ya kawo mutum wata ƙasa don ya gallaza mutane. Ka san ba za ka kasance tare da ni ba, me yasa ka zo da ni? Ta sauka daga kan gadon tana mita.
Bathroom ta shiga tana matsa kafafuwanta, don har a lokacin tana jin ƙasan tana ɗan mata zafi. Haka take bubbuɗe kafafuwa kamar mai koyon tafiya. Wanka ta yi tare da alwala, ta zo ta tada sallah, ta koma gefen gado ta zauna, ta jawo center table ta buɗe abinci wanda already ma ya riga da yayi sanyi. Idanuwa kawai ta tsurawa abincin domin ba za ta iya ci ba, kasancewar ba ta cin abun da yayi sanyi. Duk daɗinsa ba za ta iya ci ba matuƙar ma ya riga da yayi sanyi. Amma da ta tuno da azaba da ta ci jiya, babu shiri ta soma ɗan tsakuran abinci, ta buɗe kwalbar wine ta sha ta wuce. Ta ture center table ɗin gefe, ta haye saman gado, ta ɗauko wayarta ta kunna tare da kunna data. Tana riƙe da wayar message na ta tururiniyar shigowa. Sai da suka gama shigowa sannan ta shiga duba saƙonnin. Kai tsaye contact ɗin Iman ta shiga, ta ci sa'a tana online, ta soma ƙoƙarin tura mata saƙo. "Assalamu alaikum." Can Iman ta aiko mata da "Wa alaiki salam amaryarmu, ya kuka sauka?" tare da alamar dariya. "Gaskiya Iman kin cuce ni, tsakanin da ke sai dai Allah ya isa, muguwa." Ta tura mata tare da alamar ranta a matuƙar ɓace yake. Iman ta turo mata dariya. "Shegiya, dole ki min dariya mana tunda kin san wulaƙancin da kika shirya min. Ya kuwa Ammi tai?" Iman na ganin wannan saƙon nata a kwance take kusa da Ammi, ta miƙe a zaune ta nufi ɗakinta tana ta voice call tana dariya na mugunta. Bayan ta gama connecting ɗin fuskokinsu ya bayyana, ta haɗe rai. Ita kuwa Iman banda abun da take wasa ɗin. Banda dariya babu abun da take masa ɗin, ita kuma sai ta ƙara haɗe rai. "Ina Ammi?" "Ga ta can, tun shekaran jiya ta rasa sukuni, gashi ta kira duk nambobin da yaya ke amfani da su a ƙasar Koriya sun ƙi shiga. Ke Ammi fa ta shiga damuwa sosai, gaskiya ba ƙaramin so take miki ba. Sai da na tararrashin ta sannan ta ɗan dawo daidai, amma fa har yanzu fushi take da yaya. Alhali ma bai san ke ma kina son bin mijin, bata san ke ma kina son bin mijinki ba." "Allah sarki Amina, na sani wallahi, na san za ta damu sosai dan haskon fuskar ta na gani." Iman ta zaro idanuwa, "Rufa min asiri, dama tana zargi da ni aka haɗa baki." "Eh, ba zargi take ba, ai ke ce ma kika ba da gudumawar tahowa da ɗiyarta wata uwa duniya." Sun daɗe suna video call da juna, daga ƙarshe dai Sadin ta ajiye wayar, amma still da tana a online. Ta kwanto lamo akan gado tana tunanin AK da halinsa. Wunin ranar kwance take, sallah ne kawai ke tayar da ita ko chatting da Iman da friends ɗinta. A hankalin yunwa ta soma cinta, sai dai fa ba kamar na jiya ba. Ƙarfe 8 daidai ta ji ana knocking ɗin ƙofar ɗakin. Ta san ba Abdul ba ne, saboda idan shine buɗe ƙofar kawai zai yi. A hankali take jin wani irin sautin murya ana knocking ɗin ƙofar. "Ki buɗe ƙofa, magana kawai zan yi da ke." Ras gabanta ya buga, take tsoron ya ƙara kama, ya ƙara shiganta. Ta shiga kallon ɗakin tana kallon ƙofar, ƙirjinta na ci gaba da bugawa. Lokacin da aka sake buga ƙofar ana kiran ta zo ta buɗe, a hankali ta sanya wa jikinta jarumta, ta isa jikin ƙofar tana leƙawa ta hujin ƙofar tare da cewa, "Waye kai?" Idanuwa ta zare a matuƙar firgice sakamakon ganin mutumin shekaran jiya da suka shigo jirgi tare tsaye bakin ƙofar. Take jikinta ya ɗauki rawa. "Ki buɗe please, magana kawai zan yi da ke." Da sauri ta matsa daga cikin ƙofar tana ja da baya tare da kiran, "Wayyo Allah, Abdul, ina ka shiga? Kana neman jefa rayuwata cikin tashin hankali." Whoop! Ta faɗa muryar ɗakin. Ta faɗa kuryar ɗaki, ta kulle ƙofa, ta zauna a ciki, ta zabga uwar tagumi. To me kuma wannan mutumin ya zo yi gurin ta? Me kuma ya zo nema? Sannan wace magana ma zai da ita? Ta yi wa kanta tambayar ne a jere, hawaye na gangaro mata ta gefen idanuwanta. Tun tana iya jin sautin bugun ƙofar da sautin muryarsa har ta so ta daina ji, ta miƙe tsaye ta ɗauro alwala ta fito, ilahirin jikinta a sanyaye take ji. Tana fitowa ta yi sallah, tana zaune akan prayer mat ta ji an danna ƙararrawa. Ta tashi ta leƙa, wannan karan ma'aikaciyar hotel ɗin ta gani tsaye da tire, da alama ma abincin dare suka kawo. Ta juya ta haye gado ta kwanta. Gajiya suka yi suka juya. Yau ma sai wurin ƙarfe 11 ya shigo, yana buɗe ƙofar idanunsa suka sauka a kanta. Can ƙarshen gado ta haɗe ƙafafuwanta guri ɗaya tare da saka fuskarta a tsakiyar cinyoyinta. Ganin hakan ya san ba bacci take ba, kaɗaici ne ya yi mata yawa. A hankali ya shigo ya maida ƙofar ya rufe, ya ajiye farar ledar hannunsa, ya soma takowa zuwa inda take yana kiran sunanta. "Heartbeat, heartbeat." Ta yi shiru ta ƙi amsa wannan karan.
Ta ƙi ɗagowa ma ta kalle shi, har sai da ya sa hannuwansa ya ɗago fuskar ta ya tsura mata mayatattun idanuwansa. Ita ma kallonsa take, sai dai idanuwanta cike suke tab da ruwan hawaye. Ta cika fam, zuciyarta ta kama mata iya wuya, jira kawai take a ba ba a taɓa ta ta fashe. Lura da hakan ya sa ya kwantar da murya, "I'm really sorry, heart." Hannunta ta ɗaga masa, "Ka riƙe sorry ɗinka, ba na so, don babu abin da sorry ɗinka za su min. Ka kawo ni wata uwa duniya, kana neman kashe ni da zaman kaɗaici. Idan ma wani abun ya same ni, me za ka ce wa mahaifiyata da Ammi? Gashi har." Sai kuma ta yi shiru, ta kasa ƙarasawa abin da ta so ta faɗa saboda sanin halinsa, don ta san kuskuren gaya masa ko ba ƙaramin tashin hankali za a samu a wannan hotel ɗin ba. Ya kai hannunsa ya janyo ta ta zame. "Ni ka bar ni, ka bar ni kawai." Ta diro daga kan gadon ta shiga bathroom ta yi zamanta tana kuka. Ya ƙaraso jikin ƙofar bayin yana sake kwantar mata da murya. "I'm so sorry, heartbeat. Ni ma ba haka na so ba. Abubuwa ne da na zo yi ne suka sha min kai. Amma na miki alƙawarin ba zan sake barin ki ba. Ki buɗe please, kin ji? Ki buɗe, ki buɗe, kin ji?" Ya daɗe tsaye yana mata magiya amma ta ki buɗe masa. "Ki buɗe ƙofan, kin ji?" Ya daɗe tsaye yana yi mata magiya amma ta ki buɗe masa. Ya baro jikin ƙofar yana zare 'yar saman suit ɗinsa. Ya ajiye, ya samu guri ya zauna yana cire takalminsa. Lokacin da ta buɗe ƙofar ta fito, ta iske shi tsaye yana kallon botunan gaban rigar sa. At the same time yana kwance agogon da ke ɗaure da tsintsiyar hannunsa. Kallo ɗaya ta yi masa ta kawar da kanta, ta ƙarasa inda ya ajiye ledojin da ya shigo da su tana bubbuɗewa. Abinci da abun sha da na ciye-ciye tare da kayan itatuwa. Ta zauna ta buɗe abincin ta soma tsakura, duk yana kallon ta, bai ce mata komai ba sai ma godiya da yawa Allah da bata yi fushi da abinci ba. Ya miƙe tsaye, daga shi sai boxer, ya shiga bayi. Kusan awa ɗaya ya ɗauka yana wanka sannan ya fito wanka, wanda zuwa wannan lokacin ta gama cin abincin, ta haye gado abunta, ta runtse idanuwanta. Matattun idanuwansa ya zuba mata, ganin irin shigar da ke jikinta na matuƙar ɗaukar hankali. Ɗauke idanuwansa ya soma shirin bacci cikin wasu haɗaɗɗun kayan bacci masu buɗaɗɗen gaba wanda ya bayyana halittar ƙirjinsa tare da kwantacciyar sumar gashin da ke kwance a ƙirjinsa. Ya ɗan ɗaure rigar igiyar daga ƙasa, ƙirjin na buɗe, bai bi ta kan abinci ba don ma ba shi ba ne a gabansa, damuwarsa kawai fushin da gimbiyar tasa ke yi da shi. A hankali ya ƙarasa inda take kwance, yana zuwa ya haɗe ta da ƙirjinsa sannan ya manne bakinsa akan nata. Ta yi wani irin juyi za ta zame, sa'ar da ƙwarewa ya samu ya cafko lallausar harshenta, jikinsa har rawa-rawa yake, ya maƙale ta gam yana wa bakinta wani irin tsotsa na fitar hankali. Ita kuma sai wani irin mutsu-mutsun ƙwace kanta take da son janye bakinta daga nashi. Cikin wani irin sauti ya ce, "Wayyo Allah, don't, don't, don't do this to me, please." Ya sake kankame ta a jikinsa yana ci gaba da sarrafa harshensa cikin wani irin shauƙi na fitar hayyaci. Daga ƙarshe ya dinga bata hot kisses ta ko'ina a jikinta. Dole ta haƙura ta yi muƙus tana fidda numfarfashi ta sama-sama. Ya kwantar da ita yana gigita ta da salon wasanninsa yana ƙoƙarin zare rigar jikinta. Ita ma rigar jikinsa take ƙoƙarin raba shi da ita gabaki ɗaya. Sun ruɗe yadda yake sarrafa ta yasa gabaki ɗaya ta manta da ke jikinta nan fa abu raunin da ke jikinta nan fa abubuwa fa suka shiga wakana. AK yayi matuƙar gigita Sa'ad da salonsa. Gabaki ɗaya ta gama fita hayyacinta, shi kuma sai rikita mata lissafi yake. Tsawon lokaci ya ɗauka yana sarrafa harshensa cikin bakinta tare da rikita mata ƙwaƙwalwa. Gabaki ɗaya ta kamo hannuwansa ne ta ɗaura akan breast ɗinta. Very slowly take magana tana kiran sunansa, tana jin hannunsa saman ƙirjinta, ya dinga moving da hannunsa akan ƙirjinta yana murza nipples ɗinta. Gabaki ɗaya ta langwaɓe masa, ya kamo lips ɗinta yana tsotsa. Yana ci gaba da romancing ɗinta gently tare da ware ƙafafuwanta ya sauke bakinsa cikin ƙasanta. Wani irin zoom ta ji a jikinta da ƙasanta gabaki ɗaya. Ta saki wata iriyar ƙara mara sauti, ash, tana sake danna kanshi. Sucking ɗinta yake yana zira harshensa cikin ƙasanta yana wasa da shi. Jikinta babu girma, banda girma babu abin da yake irin na jiya ya yi mata. Sai da ya bari hankalinta ya gushe sosai sannan ya shige ta ta.
Take ta dawo hankalinta, ta matse kafafunta tana ba shi haƙuri, idanuwanta sun sauya sun canza, wani irin salo ya shiga yi mata wanda ya sa da kanta ta shiga ware masa kafafuwa, shi kuma ya shiga fagen fama, hankali yake binta ta yadda ma za ta ji daɗi. Hakan ce ta kasance don wani irin sanyin daɗi ta dinga ji yana bin dukkanin ilahirin jikinta har cikin tsakiyar kanta. Wani irin ƙarfi ta ji yana taso mata wanda ya sa ta dinga turo masa ƙasanta sosai cikin wani irin yanayi, ta ƙanƙame jikinta tana magana ƙasa-ƙasa. Kunnen shi ya kawo daidai bakinta ya ji tana furta, "Wayyo Allah Abdul, daɗi, daɗi nake ji, wash umma na, daɗi nake ji." Cikin sanyin murya ta kira sunansa, Abdul ya amsa mata da mm. Abdul ya sake amsa mata mm. Heartbeat yana ci gaba da sarrafa ta. Zan yi, zan yi, wayyo zan yi. Duk yasa da jin hakan ya sa ya dinga haƙarta yana zuba mata sarran shi, yana jin lokacin da take ƙoƙarin yin release wanda ya yi daidai da shi ma zai yi. Ta ƙanƙame shi, shi ma ya ƙanƙame ta yana zuba sambatu. Yarinya kina haka ya dinga mata shirme, zaki kashe ni, zaki kashe ni. Ya matse ta gam a jikinsa yana ihun daɗi, ita ma hakan jikinta ne ya soma sakewa, alaman ma ta yi, shi ma ya sauke nan nauyin ajiyan zuciya da ƙarfi tana jiran ta ji ya sauka, sai ta ji kawai ya zarce yana murzanta kamar ma ya samu steering mota da iyakacin ƙarfinsa. Wani sabon daɗi yake ji, ita ma daɗi daɗi zafi zafi take ji a cikin tafin hannuwanta da ƙafafuwanta da duk ma wasu wurare na jikinta. Cikin sa'a ya haɗe tafin hannuwansu waje ɗaya murza ta hankali, haka ma ƙafafuwansa na gogan cikin nata tafin ƙafafuwan. Wani irin shauƙin daɗi take ji yana bin jikinta da jijiyoyi da ke akan ƙirjinta. Tana ta jinsa ya sake yin release na biyu yana ƙoƙarin ci gaba da aiki, aiko ta saka kuka don zuwa lokacin ta soma gajiya. Gaɓoɓin jikinta sun soma amsawa, a hankali ya kai bakinsa cikin kunnenta yana cewa ta yi haƙuri. A hankali ta ture bakinsa ta dawo da bakinta cikin nashi kunnen ta ce, "Na gaji, na gaji, oke ki ɗan min haƙuri kaɗan ko na ƙara." Aiko ta saka masa kuka, za ka ƙara kamar wani abinci? Wannan ai ya fi abinci daɗi. Baki ga ko abinci ban tsaya ci ba, na fi son shi akan abinci da komai da ke cikin duniyar nan. Wayyo na shiga uku na Abdul. Yayi saurin ɗaura bakinsa akan nata ya shiga tsotsa. Yana jin yadda kukanta take yi amma ya ƙi barinta. Ganin halin da take ciki yasa ya saurara mata, ba dan ya gaji ba sai dan ganin halin da take ciki. Ya miƙe ya koma gefe ya fidda numfarfashi sama-sama tare da janyo ta jikinsa ya kwantar da ita saman ruwan jikinsa. A matuƙar wahala ta mirgino gefe tana wani irin kukan wahala. Yana son rarrashi, yana tunanin yau kuma me za a ce masa. Jin tana ɗan sautin kukan ne ya sa shi matsowa jikinta tare da janyo ta ya rungumo ta tsam a jikinsa. Duk yadda ta so ta ƙwace ta kasa, hakan ya sa cikin muryar kuka ta fara faɗin, "Ni ka rabu da ni, ka sake ni, wallahi Abdul ban taɓa sanin da gaske ba ka so na kuma ka tsane ni ba sai tsakanin jiya da yau. Duk macen da bata saba mu'amala da ɗa namiji ba za ka ga ana tausaya mata, amma ban da ni, kawai dai kana neman ka maida ni injin, don haka ka wahalar da ni, don ka wahalar da ni, ka cutar da ni, ka zo da ni har ma wata ƙasa. Ban taɓa sanin kai sarkin mugaye ba ne sai yau. A yadda nake jin yanzu na san ka kwashe dukkanin albarkatun da ke ɗauke da sinadaran jikina. Ina mai da tabbacin yanzu bana da wani vitamin a tare da ni. Wallahi in dai haka ake aure na fasa daga yau, kuma ina ganin wautar ma masu zama har ma su haihu. Ni yanzu dubi yadda dan Allah kake neman mayar da ni inji ta ƙarfi da yaji, ba abin da kake yi sai bani wahala. Me yasa ma ba ka gwada ƙarfinka akan uwar gidanka ba sai a kaina ni kaɗai? Ko dan ka san ita sai dai ku yi kare jini biri jini ko? To wallahi ni ma sai dai ka rabu da ni, dan ƙarfi na ya soma ƙarewa. Allah sai kasa." Da sauri ya rufe mata baki dan baya fatan abun da take son faɗa. A hankali ya sake matso da ita jikinsa yana rarrashinta, yana gaya mata words masu daɗi da sanyaya zuciya, yana nuna mata ga baki ɗaya wannan shine aure, kuma kowace mace da ta gani a gidan mijinta a haka take sabawa da mijin nata, babu wani kace nace, har ta koya kuma ta ƙware kuma ta ji ita ma sai da wannan za ta iya rayuwa. Duka duka ma saurare, a nan gurin na dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ina godiya sosai da sharing da kuke taya ni a tashar Sadiq Namiji Wani Official, especially maza da matan da suke bibiya na ta wannan channel ɗin, wanda ba zan iya ƙirga adadin ƙasashe ba, sai dai in ce Afirka, Europe, Asia. Allah ya saka da alkhairi. Na gode ko.